Dan yi tsokaci akan ta magana da jiya wani ya mun tambaya, ya ce yana son Annabi alaihi salam amma fa baya son talauci. Ya ce masa to ba daidai ba, ba da gaske yake wajen son Annabi alaihi salam. In dai yana son Annabi sai to sai ya so talauci, sai ya so talauci. Za mu zo nan gaban za mu karanta inda sahabi izo ya ce wallahi ya Rasulullahi inni la uhibbuka. Kaga ya so ta kalma wallahi, sai ne zo da inna, ya zo da kuma lami da taukidi, ƙarfafawa uku. Ya ce na san ka, sai annabi sai ya ƙi yadda, sai ce unzur ma ta ƙulu, jinjina nauyin magana da ka faɗa. Sai da ya faɗa so uku. Kaga ya maimaita rantsuwa da taukidi da guda biyu sau tara kenan. Sai annabi alaihi ya ce in kunta tuhibbuni fa idda lil faqri tijfafan, in dai kana so na to tanadawa talauci burdu irin wanda ake sa a kamar rigar, tanadar masa wurin za. Yadda talauci yake samun mai sona ya fi hanzarin ruwa daga tudu zuwa ƙasa in zai gangaro. To inda gizo yake saƙon sakar, mutane suna ƙin talauci amma ba su gane me ake nufi ba. Abin da ake nufi, kar ka zama kana sa annabi sama kana jin tsoron talauci. Ko kana da tiriliyon cika teku, in Allah ya ce bayar to za ka bayar, baka jin tsoro. Shi ake nufi. Ka dinga tunanin ai sun tsiya ce, a'a. Duk inda musulunci ke sa in ya tashi zai magana sai ce jahidu fi sabilillahi me bi amwalikum sannan wa anfusikum. So na mutum zai yi da ransa ya fita ma ba zai duke su ba, ya ce ita za ka bayar. Lokacin da Suhaibu zai hijira, me yake da shi? Dukiya, rijiya rijiya. Amma sai ta aka hana shi tafiya. Da abu ya ƙure, ya ce da mutan Maka, wai ni me yasa kuke so ku hana ni fita ne? Ci ai dukiyar da ka tara, ka yi kuɗi a nan garin, ka zo ka yi kuɗi, za ka tashi ka tafi. Sai ci ab wannan kuke magana, na ba su. Kwabo bai ɗauka ba. Allah ji kamalan mutare a tamma, sai da ya gaya mana ya ce rijiya 70 ce a rufe ta dinari, haka ya tafi ya batta. In dai wannan ne ba ni ba ita, sai tafi. To shi ake nufi, Allah shi ne sama da komai, an zala so shi ne sama, ya tafi. Yana zuwa ya riski Annabi alaihi a Quba. Kafin ya ƙaraso, Annabi alaihi ce da shi rabi hatti tijaratu ya Suhaib, kasuwancin kai riba kun yi da Allah. Sai Jibrilu ko izo ya ce daga cikin mutane man ya shiri nafsa hubta ga amradatin lahi, ya sai da sai ransa domin ya samun yardar Allah. To shine tsoron talaucin da ake cakakkai. Sai na Abubakar da aka ce ana neman gudunmawa, har tsintsiyar gidansa sai da ya kawo. Abinda za ka samu sunansa kwabo a gidan bai rage ba. Annabi sai ce mai kabar wa iyalinka? Sai ce taraktu lahum Allah wa rasulahu, na bar musu Allah da ma'aiki. Shine ƙauna. Mun je a Madina gonar Sina Abubakar radiyallahu anhu, an nuna mana gurbinta. Dabino ana saukarsa sai ƙwaya tara suka gangaro suka fada rijiya. Yace ai sai an shiga an yi yasa an ɗauko su, saboda dukiya ce ba a tozarta ta. Ya matsa sai an shiga an ɗauko. To sai ga wani shi kuma da rana a tsaka ya sadu da iyalinsa a cikin Ramadan. Ya gaya nawa, sai ce ai sai an yi kafara. Ki ba shi da abun, ya ce je kaka ce Abubakar ya baka. Yana zuwa sai tarar ana wannan matsalar. Ya ce ko me za a yi sai an shiga rijiyar nan an ɗebo masa wannan dibino ƙwaya tara, ba za a bari su tozarta ba don kuɗi ne. Sai ce to yanzu wannan in ce ba ni abin da zan ce da miskini 60, ai nan na ta zo rigima. Yana zuwa kuwa sallama sai ya gaya masa, sai je yana kuka. Sai na gode Allah ne aka zaɓa. Dandana ya tattara ya bashi. To shi yake nufi, baya kallon kuɗin, abin da aka ce masa shi zai. Amma sannan da aka zo Tabuka, Annabi sun yi maganar a taimaka.
Sina Abu Usman ya tashi ya abin da ya kawo kusan raƙumi 950, ya ka dawaki 50, kaga 1000, ya ɗauko kuɗi ya kawo. Da asuba annabi sai ce Allah ya albarka, sai ce na sake ninkawa, Allah ya albarka, ya ce na sake ninkawa. Sai sabai suka miƙe suka ce Usman da dakata, sai za ka cinye mu a lahira, za ka cinye mu. Kowa sai tashi sake yi, zan yi, zan yi. To idan akwai irin wancan abin da wannan yake faɗa, idan wani ya shi sai ya noke ce shi kenan an hutar da shi dan baya son ya bayar. Kaga ƙauna annabi ba ta gaskiya ba ce kenan. Amma kowa so yake zama ya fidda nasa ya bayar. To haka ƙauna Allah da manzon Allah sallama take a kowane irin zamani. To mutane su fahimci abin da ake nufi da wannan. A nan mu malam kakanmu malam muƙaddar zai tafi Maka, shekarar zai tafi. Akwai wanda a garin nan gidansa na zama isayar, ya yadda ya mutu a gidan haya don ya bi shi su je a yi aikin haji. Wanda yana jin tsoron talauci, wanda gonar da yake noma abinci ita ya sayar, amma da yake zamanin na mutanen kirki ne ba wanda ya zarge shi, sai a ce bai daidai ba saboda son duniya. A cikin ɗalibanmu wanda su muke wannan karatun zuwa ne yanzu bai fiye samun dama yi ba, rumfa biyu ce da ita a kasuwa. Malamin da suke karatu a unguwarsu sannan sai ce da shi wane ce arga ta wani ce rumfa nawa kake da ita ne? Ce biyu. Kayi hajji? Ce to sai da ɗaya ka tafi. Nawa kake so ka samu sannan ka je haji? A lissafin Allah ka cancanci ka je, in ka mutu haka wallahi za ka ga wani masifa. Nawa kake so ka yi? Sai da rumfa. Ya isa ya sa shi. Sai da rumfa ya biya haji ya tafi. Ya ce to yanzu ka kuɓuta. Amma akwai san duniya sai ya mallaki wajen rumfa 100 tukunna sannan zai dinga tunanin zuwa haji. Sauran mutane ka za su dinga ɗora shi, kar ka je ka talauce kaza kaza. Ya zo ya ce min gashi ya je ya dawo, amma ba a shekara ba sai da Allah mai masa da rumfar da kuma ninki. To wannan shi ake nufi da a idda lil faqri ta jifafa. Duk abin da ya taso na Allah ne a shirye kake ka bayar, ba ruwanka da zaka tsaya ce baka da shi. Amma daga ran da ka ji tsoron ba da abu saboda Allah kar talauce ya same ka, to tsakanin mutum da annasu ba gaskiya ba ne na soyayya. To wannan shine ke so in gyara mana tunani a fahimta. Kar ka ji tsoron komai. Lokacin da Annabi alaihi je gidan Bilal, suka haɗu a hanya, ya ce Bilal fatowa ne ina neman abinci, ba abinci kwana biyu. Sai ce zo mu je gida. Sai ɗauko dabino ya ajiye shi surkumi, ya ce Rasulullah gashi saboda irin wannan ranar na tanada. Sai ce Bilal ba ka jin tsoron hayakinsa a jahannama? Haka ya ce masa, ba ka jin tsoron hayakinsa a jahannama? Sai ce in fig bilala wala taksha min zil arshi iqlala. Ciyar da abin da yake hannu, kar ka ji tsoron talauci wajen ubangijin al'arshi. Wannan mai al'arshin ya fi gaban ka ji tsoron talauci, ko mai kai yana da abin zai maka tuni in dai Allah ne. Cewa ya da mu law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasa'ala kullu wahidin mas'alatahu. A tare da mutum da aljan da na farko da na ƙarshe su taru, kowa ya ƙure burinsa. Fa ɗaitu kulla wahidin mas'alatahu, kowanne na bashi buƙatarsa. Ma na ƙasa zalika min ma indi illa kama yanqusul mihyat idza udkhila al-bahra. Sai ka ɗauki kwatankwacin allura ka tsoma ta a teku ka cire. In wani abu ya taɓa na ba dukkan halitta buri wani abu ya taɓa ragu a cikin taskata. Shi sa ce da shi in fiq bilala wala taksha min zil arshi iqlala. To haka ake yi, ba a jin tsoro. In kai zai maka, in kai zai maka. Kuma in ka ɗauki tiriliyon na dukiya ka ba da shi inda Allah yake so, ba kai almubazzaranci ba. Amma kana da tiriliyon cika teku, in ka ɗauki ficika ka saka inda yake haramun a gurin Allah, almubazzaranci ne.
Wanda da shi ake aunawa. Allah samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.